Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci. Kamar kullum sunana Kabiru Ishaq. Insha Allahu a yau zan yi magana ne akan wata ciyawa wacce mafi yawan lokaci tana fitowa ne a bakin ruwa ko kuma ma a tsakiyar ruwa in an samu ƙasa ko kuma wato wasu tuddai a cikin ruwa. Wannan ciyawa ana kiranta da suna tsabaki, wasu kuma su ce mata tabakiya. Wannan ciyawa ta yi shuhura sosai wajen maganin sanyi. Yanda ake sarrafa ta shi ne za a tafasa ta a kuma sa ‘yar jar kanwa kaɗan a tace a riƙa sha, amma in mutum bai da hawan jini. In mutum na da hawan jini ba sai an sa jar kanwa ba, sai a tafasa a tace a sha ta haka. Sannan wannan ciyawa tana da tasiri wajen saukar da zazzaɓi, akan tafasa a sha kuma a shafe jiki. Haka macen da take shan wahala a yayin haila, wato lokacin al'ada, za ta iya tafasa wannan ciyawa ta riƙa kurɓarta da ɗumi-ɗumi kamar shayi. Sannan a ƙarshe wannan ciyawa ta yi shuhura wajen warkar da raunuka ko kuma cututtuka da suke kan fata, wanda akan tafasa ana wanke ciwo da ita, insha Allahu za a samu sauƙi da wurwuri insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.